Muna auren maza da ba su san me aure ba. Idan kina nema ki san mazan mu da ba su san me aure ba, come to them. Muna magana ne me yake kashe aure. Haka ne, zaki auren namijin da zai gaya miki kullum, ya hana ki barci da daddare, ya tada ke, ya ce miki kaza. A cikin duk sunnonin Annabi sallallahu alaihi, wanda namiji ya fi so shine aure, amma kuma baya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine aure. Namijin da za a ce miki kin dafa abinci, ya ce miki ya gode, ya ce miki ya gode, ba zai faɗa ba.
Assalamu alaikum jama'a, wallahi maza suna ƙoƙari. Ba za ku taɓa gane cewa maza suna ƙoƙari ba sai lokacin da baka tare da mijinka, ko ya mutu ko ya yi tafiya ko wani abu, duk wani pressure is on you.
Da tactics ne, courses ne iri-iri, dole mu koya wa mata. A matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da turare, ya ce yana son turare, yana son mata. So dole mata mu sani son mata da maza suke sunna ne na maza. Namiji ko mahaukaci ne, this you should know, mahaukaci kun ga dai zai ci abinci mummuna, zai fara ya kwata kwarkwata a jikin shi, yana wari, amma wallahi mace na gilmawa zai daga ido ya kalle ta, ya san mace ce. Wannan aikin baya batawa. So idan baki yarda da wannan bayan trouble, amma problem din shine ki san kanki. Idan zai aura miki mata huɗu, fight for yourself. Kar ki tsaya baki da leƙe a ƙofa. Wani lokacin Allah ya sa mana cikin masu rai, zan zo muku rabe-raben kishi guda bakwai, bakwai out of it. Muna ganewa? Tunda na ga kamar yan dawaki suna da yawa. Kuna ganewa? Na idan namijinki aka same shi irin wannan, me zaki? Ba tara turare 10 zaki ko 20 ba, no. Ki nema turare guda ɗaya wanda mijinki ya fi son turare. Ba yana chatting ba kulle yau min shasa ne amfani da ki zamanto mai ibada. Ya Allah, ki tafi tashi dare, yi sallah raka'a biyu, kaskantar da kanki zuwa ga Allah, yi istighfari, hailala, salatin Annabi. Ki san shine kadai Ubangiji muqallibul qulub, mai canza zukata, mai juya zuwa zukatan mutane. Ga ya masa shi ya halarci soyayya. Ubangijin rama, Ubangiji shi kadai ya jarabce ki, kuma kin yi imani shine ubangijin ki da ya jarabce ki. Ki sallah, ki gaya wa Allah: Allah, na roƙe ka, duk abin da zan yi don jawo hankalin mijina kaina, Allah ka taya ni, Allah ka dafa mun. Me zaki? Sai ki je ki ɗauko wannan turaren da kika fi sa, ɗan kayan ki ɗan sa, kin nan sha, yana haɗa chatting, sai ki danno da ɗan tea ɗinki kaɗan, ko kin yi ɗan donut ɗinki, ko ɗan gullisuwa to entertain him. Wallahi addu'an da kika yi Allah yana ji. Sai ki zo, "Barka dai da yamma, kana ta chatting ne, Allah ya taimaka, kaza kaza." Sai ki ga ya fara cewa, wallahi turaren na ɗiban sa. Ni Juwairiya, I have tried turare, policing turare, turare works. Problem din shine idan kika san turaren da mijinki yake so, kin gama. Kar ki daina sa turare anyhow, ki ɗebi wannan turaren bar ki sa, ki ɗebi wannan turaren, ki dinga yi. In kika yi haka, ki finding out daga turaren wanne ne turaren da mijinki ya fi so, a wannan zaki ɗiba ki gane. Mun gane wannan? Kyauta, kyauta yana da cikin abin da yake ƙara miki daraja both side, na namiji da ya mace. Yau mun yi auren da mazan mu suna so su ga mu fes, sai an fita an yi wa'azi, sai ki ga yana zagin matansa, yana daga ido, yana ta kafafa, yana, amma wallahi ba zai iya siya mata powder ba, jan baki ba zai iya siya mata ba, ba zai taba iyawa ba. Amma zai siya ma wata a waje, ya ɗauka ya je ya bata, ya siya mata a waje, amma matar shi ta sunna ba zai siya ba, kuma yana son ta yi kwalliyan. At the end of the day, sai a zo ana yin abubuwa da zai zo ya zame mu mutane damuwa. Muna ganewa? So a matsayin sa na ɗamin, sometimes ana kin ga wannan sana'a ana yin sa ne don ka sustaining kanka, taimake kanka a rayuwa. Wallahi Allah ya sanya mana wani jarabawa, babu yanda zaki ki samu maza yanzu 100% suna kula da mata. Kuma wallahi ba a duniyan nan aka fara shi ba, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake haka. Kina gani kamar ba za ki yi amfani da kuɗin ki ki taimake mijinki ba? Mu je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, qualities ɗinta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga. Mace ki zamanto mai qualities. We learn from the Prophet sallallahu alaihi wasallam, let's learn from them. Qualities ake dubawa. Na farko, business ne ya hada Annabi sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda. Business ne ya hada su. Ta duba ta ga yana da amana, yana da gaskiya, yana da wai, ta dinga jerawa. Ta tura kawarta aka nemo, aka ce yana son ta. She use her money. Ba shi da kuɗin da zai iya aure, because multimillionaire ce. He married her. Kuɗin ta yi amfani da shi, kuɗinta ta yi amfani da shi wajen musulunci, wajen tara mutuncinsa, tara mutuncinta da waye. She used the money. Kuɗin nan da muke magana ta yi amfani da shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ta rasu, yana zaune da shi da su Nana Aisha, suna zaune a cikin gida. Sai ga ta nan ta yanko, wata kawar Nana Khadija kenan, sai ta yanko tana zuwa.
Sai aka ga Annabi ya tashi, irin kaga an august visitor ta, ya tashi ya miƙe. Da aka ga ya miƙe, sai aka ga ya cire rawaninsa yana shimfiɗa. Nana Aisha ta ji mamaki, ta ce, "Ya Rasulullah, ni kan wace ce wannan?" Sai ce, "Kawar Nana Khadija." Ta ce, "Wace ce ni kan Nana Khadijan nan?" Bai ce mata komai ba. Baƙuwa ta zo, ya gama entertaining ɗinta, aka yi abin da ya dace. Bayan ya gama, ta tafi. Da ya washe gari da safe, sai je ƙofar Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, sai yi sallama, ta fito. Ya ce, "Jiya kin tambaye ni wace ce Nana Khadija." Ya ce, "Ita ce matar musulma, mata ta farko da ta fara musulunta." Ya ce, "Ita ce uwar 'ya'yana." Ya ce, "Ita ce wacce ta fara sa na san wane ne mala'ika." Ya ce, "Ita ce wanda Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'ika Jibrilu ya gaishe ta." Ya ce, "Ita ce wacce ta yi sadaka da kuɗinta, ta yi sadaka da kuɗinta ma musulunci." Ya dinga jera qualities ɗinta, ya dinga jera qualities ɗinta, ya dinga jera qualities ɗinta, ya dinga jera qualities ɗinta. Bayan ya tafi da safe, da yamma ya sake dawowa, da yamma ya sake.